Uwa da abokan arziki za su zo gurinka. Misali, zai zo gurinka maybe ziyara ko wani abu. Sai ka ji mutum ya kira ya ce maka, "Kai mun kwatance." Idan ya zo inda kake, sai ka ga mutum ya ce maka, idan ka zo gurin nan za ka ga wani mai sai da kifi, ko kuma za ka ga wani dogon gida, ka tambaya ina ne guri kaza, ina ne guri kaza. Kun ga wannan duk wahala ce. A wannan bidiyon nawa zan nuna maka yadda za ka yi amfani da WhatsApp ka tura masa location ɗinka, zai biyo wannan gurin ba tare da ya tambayi kowa ba, zai amfani da wannan WhatsApp ɗin nasa har ya zo inda kake ba. Yanzu misali a ce wannan waya ta ce, WhatsApp ɗina ne, ina so na yi wannan ɗaya ta biyu kwatancen inda nake. Kawai abin da za ka yi shine sai ka zo, misali za ka yi mutum kwatance, sai ka danna a nan gurin, sai ka zo ga guri da aka rubuta location, sai ka danna. Kana danna, sai ka je ga guri da aka danna send current location. Kana tura masa haka, shi kuma wanda aka yi wa kwatancen, wannan ɗaya wayar kenan wannan, kai kuma da aka yi maka kwatancen, kawai abin da za ka yi sai ka zo sai ka danna akan map ɗin nan da ya turo maka. Yana turo maka kawai, kun ga wannan jan shine inda kake, wannan kuma shine gurin da wayar da aka yi maka kwatancen take. In za ka zo gurin mutum, kawai sai ka danna akan directions. Kana dannawa, kun gani tazarar inda wannan wayar take zuwa gurin da aka maka kwatancen, kaga bai fi daga nan zuwa nan ba, an ce bai fi minti 1 ba ne zai je. Kawai in ka danna akan start ma, za ka gani zai kai ka har gurin.